Yanzu haka abin da ke faruwa kenan a cikin garin Birnin Kebbi. Matasa suna zanga-zanga, ba sa so, ba sa so, sakamakon rashin wutan NEPA. Yanzu haka abin da ke faruwa kenan cikin garin Birnin Kebbi.
Babu wuta, babu wuta, babu
rashin ruwa.
Jahillan Birnin Kebbi.
Happening right now in Birnin Kebbi, youth demonstrate, staging demonstration due to lack of steady power supply. Yanzu wannan abu yana faruwa ne a cikin garin Birnin Kebbi. Samari ne da matasa suke ta faman zanga-zanga sakamakon rashin wutar lantarki da kwanakin da ake ta ɗauki. Happening right now in Birnin Kebbi town. Youth staging demonstration due to lack of steady power supply. Wannan abu yana faruwa yanzu haka a cikin garin Birnin Kebbi. Samari ne da matasa ke zanga-zanga sakamakon rashin wadataccen wutar lantarki da ake ta ɗaukewa a cikin garin Birnin Kebbi kwanakin nan. Wannan abu yana faruwa ne yanzu haka a cikin garin Birnin Kebbi. Wannan abu yana faruwa ne yanzu haka a cikin garin Birnin Kebbi. Samari ne da matasa suke gudanar da zanga-zanga sakamakon rashin wadataccen wutar lantarki. This is happening right now in Birnin Kebbi town. Youth staging demonstration due to lack of steady power supply.
Ba mu so wallahi. Ba mu so wallahi. Ba mu so. Ba mu so.
This is happening right now in Birnin Kebbi town. Youth staging demonstration due to lack of steady power supply. Wannan abun na faruwa yanzu ne a cikin garin Birnin Kebbi sakamakon rashin wadataccen wutar lantarki.
Kebbi, the demonstration has reached the Emir's Palace. Nan fadan mai martaba Sarkin Gwandu ne, sa'an nan masu zanga-zanga sun iso, ga jami'an tsaro na ta ƙoƙari don ganin cewa sun daƙile al'amarin. The security are trying, doing everything possible to see that the demonstration is being curtailed. This is the Emir's Palace and the security are trying to control the menace. Happening right now in Birnin Kebbi. Youth staging demonstration because of lack of steady power supply. This is happening right now in Birnin Kebbi town, the capital city of Kebbi State. Youth demonstrating.
Ba mu so, ba mu so, ba mu so su.
Demonstrating lack of steady power supply.
Ba mu so, ba mu so. Wallahi Atiku ba mu son ka. Wallahi Atiku muna. Wallahi ba mu so. Allah shi samu daga gare ka, Atiku.
Happening right now in Birnin Kebbi, youth demonstration. These youths are demonstrating due to lack of power, steady power supply in Birnin Kebbi town. Happening right now. The police are here now.
The police are firing tear gas. The police are firing tear gas. Yanzu haka Mopol ne suka iso fa. At Yahaya Roundabout, traffic has been restored. The mobile police force and the Nigerian police force have come and they have fired some quantities of tear gas, thereby clearing the road. As you can see, Yahaya Roundabout is now very, very clear and there is clear traffic. Vehicles are moving freely. This has been what has happened today in Birnin Kebbi. The Nigeria police are still patrolling Yahaya Roundabout. As you can see, traffic has been restored. The mobile police force have fired tear gas, thereby dispersing the demonstrators and clearing, and by so doing, the road has been cleared. Now, traffic is clear and vehicles are moving clearly. Bayan jami'an rundunar 'yan sandan Najeriya sun zo sun halba barkonon tsohuwa, masu zanga-zanga sun wuce kuma sun tsere, sun tarwatse. Yanzu haka, kamar yadda kuke gani, gaba ɗaya titin Sir Yahaya an buɗa shi, ababen hawa na wucewa.